Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah zai ƙwace ilimi daga baya. Ya ce amma Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar ƙwace a hannun mutum yana da ilimi kawai sai a ƙwace, sai yau a tashi a ji shi ya zama fanko, ya zama empty. Ba haka Allah zai ɗauke ilimi ba. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi ulama. Yadda Allah zai riƙa ɗauke ilimi shine ya rinka ɗauke malamai. Duk wanda ya mutu sai ba za a samu gurbinsa ba. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai ya zama ba wani malami na gaske ko a garin, ko a yankin, ko a makarantar, ko a ƙungiyar, ko a yankin, sai zama saura wani ko waɗansu. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai ya zama bai bar wani malami ba a cikin su. Ittakhadha nasu ru'asa a juhalan, sai mutane su ɗauki waɗansu mutane su mai da su manya shugabanni jahilai. Fasu'ilu, sai a riƙa tambayar su, fa aftau bi ghairi ilm, sai su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba. Fadallu wa adallu, sai su su bata kuma su batar da mutane. Wannan shine yadda Allah zai ɗauke ilimi, saboda za a samu ɗan ya taqaffaruna ilma, wanda za su rinka kutsa kai suna sa baki a abin da ba su sani ba. Kutsa kai da shiga cikin harkar abin da baka sani ba akan addini, musamman abin da ya shafi Ubangiji, wannan shi fi komai a duniya haɗari. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin I'lamul Muwaqqi'in ya ce ma laifin da ya fi komai girma a wurin Allah kenan. Idan kana ganin jerin gwanon laifuka ka fara daga ƙasa, to idan ka je yin magana ko sa baki a abin da baka da saninsa a harkar addini, ya ce to ka je ƙololuwa, saboda nan kana takara da Ubangiji ne. Yastaftunaka qulillahu yuftikum, suna tambayar ka kai annabi, kar ka sa baki, ka jira sai Allah ya faɗa, Allah ne mai ba da amsa. Sai wani ya tsallake annabin ma da aka ce shi ma kar ya sa baki, sai shi ya je yana yanzu yana takara da waye? Da Allah yake takara. Duk wanda yake magana akan addini ba tare da ya sani ba, wannan ya fi kowa laifi a wurin Allah, saboda yana katange mutane ne kar su ji amsa daga wurin Allah, amsarsa ta zama madadin ta Allah. Ya kawo ayoyi guda biyu da suke nuna wannan. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shaytan ƙarshen abin da yake umurtar ku shine ku aikata laifi, ku yi saɓo kowane iri, sai ce sai kuma ku ƙure bayan kun gama saɓon sai ku je gaba da saɓo, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sai kuma ku riƙa faɗa abin da ba ku sani ba game da Allah. Haka Allah ya Nana ta irin wannan a cikin suratu Al-An'am, suratul Araf. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce idan kuna so in gaya muku abin da Allah ya haramta to ku zo ku ji. Abin da Allah ya haramta ga sunan, sai Allah ya fara daga ƙasa zuwa sama. Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa guda huɗu ne, su ne kankat ɗin laifi wa Allah. Inna ma harrama rabbi al-fawahish, abin da Allah ya haramta mataki na farko shine al-fawahish, alfasha. Alfasha ta laifin da za a yi da baki da harshe. Ma zahara min hawa ma batan, da na bayyane da na ɓoye. Sai Allah ya faɗi mataki na biyu, wal ithma wal baghya bi ghairi al haqq, da sabo na gangan jiki, da wanda zaka yi tsakanin kai da Ubangiji shine al ithm, da wanda zaka yi tsakaninka da wani bawa ka cuce shi ko ka zalunce shi shine wal baghi. Sai sa su a mataki ɗaya. Sabon Allah tsakanin bawa da Ubangiji, sabon Allah tsakanin bawa da bawa shine wal ithm wal baghy bi ghairi al haqq. Ka wuce shine sai wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, sai shirka da Allah.
To daga nan kuma ka kai ƙololuwa, ka gama laifi, sai laifin da babu laifi sama da shi, shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ka riƙa yin magana akan Allah a maganar da baka sani ba. Shi yasa mutanen nan da suke faɗan maganganu akan Ubangiji ko akan addinin Allah ko akan yadda aƙidar bauta wa Allah tsantsa take, kuma su rinƙa faɗar maganar da ba haka Allah ya ce ba, ko kuma su ba su tabbatar Allah ya ce ba, la ya'lamu, amma suke ƙirƙira su jingina wa Allah su ce haka Allah yake ko haka Allah yake so a bauta masa. Waɗannan me za su ce a gaban Allah? Duk laifin da mutum zai aikata a duniya wallahi bai kai wannan ba. Wanda yake laifinsa yake shirka bai kai wannan girma ba. Wanda yake laifinsa yake sabo bil jawari bai kai wannan ba. Ballantana wanda yake sabo bil lisan. Allah ya tsare mu. To wannan shine wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Haka kuma malamai suka ce wannan ayar ta kuma hada da a zo neman ba da shaida, sai ka zo ka ba da shaida akan abin da baka sani ba. Allah baya so mutum ya ba da shaida akan abin da bai sani ba. Duk shaida idan zaka faɗa akan wani abu an yi ko ba a yi ba, to wa ma shahidna illa bima alimna. Duk abin da zaka faɗa na shaida to ya zama akan sani ka yi shi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. In dai za ka yi shaida ka yi akan gaskiya kuma ka yi kana sani. Sannan haka kuma malamai suka ce kar ka rinka gina al'amura akan zato. Ka rinka ganin mutum haka kawai kana masa ganin wannan dai abinda duk baka da ilimi baka gane shi ba, to ka tsaya ka yi masa kyakkyawan zato. Amma zace-zace munana akan mutane, abinda baka sani ka gani ya bayyana a gare ka ba, ka ɗora wa wani, duk yana ɗaya daga cikin wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah baya so. Akan wannan ne yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Mafi girman ƙarya a cikin labari shine na zato, wanda aka gina shi akan zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato baya taba zama gaskiya. Saboda haka mutum ya gina ko menene akan ilimi. Kuma idan zaka faɗa, ka faɗa abin da kake da hujja a ko'ina. Idan an tsare ka, kana da hujja a kanta. Amma duk abin da kame-kame ne a ciki, ka bar shi. Wannan shine ma'anar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da kuma tunaninka, wannan duka abin tambaya ne. Kana ɗin nan anhu mas'ulan, sai ya zama damirin anhu yana komawa ne ga shi, wato mutumin da ake hana shi, wanda ya yi magana ba tare da ya sani ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Shi wanda aka hana shi, an gane? To shi lallai sai an tambaye shi akan jinsa da ganinsa da kuma tunaninsa.